Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yau ma ga ma Allah ya kawo mu a wani sabon shirin mu shahararre mai nishadantarwa, faɗakarwa tare da wa'azantarwa, wato mai suna Ni da Kaina. Ni da Kaina shiri ne da ake gabatar da shi da zai zaluko ka, zai zaluko ta domin tattaunawa da kai akan abubuwan da ya shafi rayuwarka. To yau ma gashi mun ɗauko muku matashiya mai ba da gudunmawa a wannan masana'anta ta Kano, wato tana rarrafe ne. Allah ya ba da sa'a da nasara. Da farko za ki gaya mana sunanki, sannan muna da tambayoyi guda biyar a kanki, Allah ya sa kina da amsoshinsu. Jaruma, za ki gaya masu kallon ki sunanki.
Assalamu alaikum jama'a. Sunana Hanan Awwal. To ni 18.
Shekara ki nawa? Kike harkar fim ko?
Eh.
Fim nawa kika?
Na yi fim ya kai kamar kala 10.
Guda 10, za ki iya gaya mana sunan guda biyu a ciki?
Na yi Kotun Soyayya, na yi Gidan Bariki.
A me kika fito?
To, Kotun Soyayya na fito ne a kamar mai shaida haka.
Shaida kika bayar a kotu ko a ina?
A kotu na ba da shaida.
Ok, to waye fara sa miki kamara bisa la'akari da shekarunki? Shekarar ki 18, waye fara sa miki kamara?
Sunan shi Bala.
Bala, Bala wa kenan? Yadda kina faɗar sunansa masu kallo da saurare za su san wane ne shi wannan Balan.
Sai ban san sunan
Kawai ke da Bala kika san shi? A ina kuka haɗu da shi? Menene alaƙar ki da shi?
To, lokacin da ana neman jarumai haka, irin wacce aka sa a ciki ba ta zo ba.
Eh.
Ina cikin wani studio, Rukayya Bayero.
Eh.
Sai wannan studio shi Abba kenan.
Eh.
Ya min hanya na je na ba da wannan shaida.
A gidanku ya aka yi kika yadda kika fara fim da yadda su da amincewarsu, ko ke ma ta katanga kika hauro kika to kika shiga harkar fim?
Ni da yardar iyayena na shiga.
Lokacin da ke ga iyayenki cewa ki fara harkar fim, da wanne siga kika je musu? Shin da kika gaya musu sun yadda ko ba su yadda ba?
Ni dai rayuwa ta kusan zan ce mama na ta rasu. A gurin antina nake.
Eh.
Irin na nuna wa antina ina son harkar fim, ta bani ƙofar in shiga ba da matsala, ta yarda.
To kin san harka ce wadda ka zo na zo, wannan ya zo, wannan ya zo, gaba ɗaya ana haɗuwa ne a industry ɗaya ana gabatar da wannan harka gaba ɗaya. To lokacin da 'yan unguwarku ko 'yan uwanku ko wata ƙawarki ko 'yan uwanki dai gaba ɗaya da suka fara ganin ki a fim ko kuma suka ji labarin cewa kin fara fim, me suka tare ki da shi suka gaya miki?
To, ni dai alhamdulillah na samu dai ƙawayena a zuwa dai ina fim, kowa yana bani ƙofar aki ci gaba da yi fa fim yana miki kyau, alhamdulillah Allah ya taimaka.
Karatu fa, a wanne level kika tsaya? Daga firamare kika tsaya ko daga sakandare?
Na yi sakandare.
Kin yi sakandare? Me yasa baki ci gaba ba?
Saboda iyayena ba su da hali.
Rashin hali ne yasa kika ai kuma ga abu ne in har kina da ra'ayin karatun, misali gwamnati tana iya ɗaukar nauyin mutum in zai ci zai karatunsa, zai kawo takardunsa a gani inda yiwa mutum a kai shi ta gaba da sakandare, ai ana kaiwa.
To ai ka san abin hanya ne. Kusan ni ina so in ci gaba, amma har yanzu ina so in ci gaba, in Allah ya kawo lokacin zan ci gaba.
Yanzu kika samu wanda zai biya miki, zaki iya haƙura da harkar fim?
To gaskiya ba zan iya haƙura da harkar fim ba saboda na fara jin daɗin sa.
Kin fi son da harkar fim dai a taƙaice?
Eh, ina so in ci gaba da fim kuma ina so in ci gaba da karatu.
Saura ɗaya a baki ɗaya ba zai ba, sai dai ki ɗauki abu ɗaya. A'a, in kin samu wanda Allah ya sa ya ga kukan ki ya ce zai iya ɗaukar nauyin karatun ki, zai biya miki. I zan iya, a'a gaskiya bana so harkar fim nake so.
Gaskiya na fi son yanzu dai harkar fim.
Kina so ke ma ki hau mota, ki babban gida, ba kya Dubai, ba kya America, ba kya wannan ko? Kin fi son ki riƙe 'yan kuɗaɗen ki?
Ai na fi son riƙe 'yan canji na wala ba zan ringa zuwa ina yin maula ina ɗan daɗin murya ba.
To yanzu misali a halin da ake ciki yanzu, bisa kina da ƙananan shekaru, a 'yan fim wanne jarumi ne wanda aka taɓa aka haɗa ki da shi kuka yi acting tare kuma kika taɓa ganin sa ido da ido?
To, ni dai kusan duk mawaƙi nake haɗuwa da su, ba wai fim sosai suke yi ba.
Eh.
Kusan dai ni kamar yarinyar Isa Ayagi ce.
Kina waƙa da Isa Ayagi?
Eh, to dai ina da ɗan yi mai amshin waƙa.
Wacce waƙa wacce kuka yi amshi da ita wadda kina yi masu kallon ki za su ce eh ita ce?
Akwai wata waƙa ne da
Za ki iya ba mu amshin waƙa?
zan ba.
Muna ji.
Soyayya ni da kai na fara rayuwata ba kai
Dariya. Haba, mu je ke da sana'ar ki kuma an tambaye ki kina washe baki kamar anya za ki iya fim ɗin ma kuwa, saboda ma ai dan fim ba kunya. Kuma fage ne na faɗin faɗa gashi muna ciki kina ta washe baki. Ya haka? A ga wannan ba ya fim ɗin ba ce. Anya anya kice kin yi har guda 10, anya kin yi da gaske?
To ai ni ina da son dariya, amma fa ina ma zai fa kafin a shawo kaina aiki ne.
To sai kin mana fa waƙa nan da masu kallo zai san waƙa za ta ce ke ce kuma ki buɗe murya.
Rayuwata ni da kai na fara soyayya, ni da kai na ƙulla.
Shikenan. Soyayya ni da kai na kulla. Ko ba haka kika ce ba? Haka ne. To yanzu misali harkar kantakile. Ke kin ce kantakile kala kala ne, ke kuma ban san wannan naki ɓangaren wannan salo aka zo miki da shi ba. A'a, ke ma an baki script din a nan ce ke ce jarumar fim din akan a cimma wani buri ko koya abin yake? Waye sunan wanda ya miki kantakile? Waye sunan wanda ya fara saki a kamara? Wanda shine wanda ya fara sa miki kamara? Kuma kin san yanzu lokaci ne ga ki kina da yarinta, sai dai abin da aka gani kawai, ko ba haka ba? Waye ya fara miki kantakile a wannan harka ta fim?
To, a'a zan faɗa.
Ko ya hana ki ya ce kar ki faɗa, ko an tambaye ki? A'a, in ya hana ki ya ce kar ki faɗa, kin ga shikenan sai mu bar topic din mu koma wani topic din.
Zan faɗa.
In da ma ya kwaɓe ki ne ya ce kar ki faɗa, in an tambaye ki ne sai mu ji.
Zan faɗa. Zan faɗa.
To faɗi.
Wani bawan Allah ne ana ce mai Umar Kunkuru.
Umar shi ya miki kantakile?
Shi ya mun kantakile.
Nawa kika bashi?
Na ba shi 50,000.
Da kuma me?
Shikenan.
Bai sai miki shawarma da goga ba da kaza?
Kawai ya san ya siyo min pure water guda ɗaya.
Da kika je gun? Fiyota ya baki?
Shi ya bani.
To, Umar wa?
Kunkuru.
Umar Kunkuru. Shi ne kantakilan naki ke kuma?
Shi ne kantakilan.
Iya kuɗi kika bashi ko kuma wani abu ya shiga tsakani?
A'a.
A'a, ya gaya miki ya ce kar ki faɗa ni. To Umar Kunkuru kantakile, ka karɓi kuɗinta 50,000, to Allah ya shirye ka. Sannan kuma ka zo mata da maganar da ba shi kenan ba. Kuma ka ga wannan harka ne ta masana'anta, bai baki script ba ya ce kaza kaza.
Ni bai bani ba. Kullum dai in dai na kira shi a waya sai ya ce min ki shirya za a fito wani shooting da ke ce fa jarumar.
To Allah
To sai in ji waya ya sa kai ya tafi, sai dai in ji labarin ma ya je ya dawo.
To Allah ya raba ki da shi.
To amin dai.
Allah ya raba ki da shi, wannan ai ba mutumin arziki ba ne. Umar Kunkuru haka suke.
Amin.
To Allah dai ya tsare, Allah ya tsare gaba, wannan ya riga ya faru. To yanzu misali wanne buri kike so ki cimma a wannan harka ta fim?
Ni dai yanzu buri ɗaya nake so in cika akan ina so yanzu in na fara fim ya kasance duniya ta san ni, kuma ya kasance na samu kuɗi wanda zan kyautata wa mutane kuma in kyautata wa iyayena.
Eh.
Ko da mahaifiyata ba ta raye ina so dai in yi abin da wannan ladan zai bi kabarinta.
To Allah ya tabbata, Allah ya ji kanta da rahama.
Amin.
To yanzu misali a harkar fim gaba ɗayan ta rankatakaf, akwai wani jarumi ko wata jaruma da take burge ki kike kwaikwaya acting ɗinsa?
To, ni dai kusan zan ce ni gaskiya bana kwaikwayon kowa, na fi son in yi nawa na kaina. Bana son kwaikwayon.
Wani abinci kika fi so ki ci?
Ni na fi son shinkafa da wake da salad da tumatir.
Ai ko ga ki na kala wake da shinkafa. To yanzu misali idan wani babban producer kina so a saki a fim ɗin Labari Na, su Daɗin Kowa, su Izzar So, su Alaƙa, kina buƙatar yau a ce wani producer ya ganki ya saki a wannan fim ɗin, ko kuma ba kya ra'ayi, kin fi so ki je ki ƙare akan ƙananan furodusosi masu kantakile, masu cewa ga script ki karanta ke ce jarumar, yadda dai Umar Kunkuru yake miki, Allah ya yi miki, Allah bai ba shi dama a kanki ba, Allah ya tsare ki, to Allah ya ƙara tsare ki. Kina da wannan muradin a kanki a manyan manyan fina-finai?
To ni dai gaskiya burina shine yanzu in haɗu da manyan jarumai ya ce kawai in sun gani su ji sun na burge su, su sa ni a babban fim. Bana son ƙananun fina-finan nan don kawai ba yacce na iya ne. Ka san da
To amma kin yi tuya fa baki manta da albasa ba, ƙananan fina-finan fa da su ake fara, kuma kin ce ba kya son su, yanzu ƙananan producers suka gani za su ji daɗin wannan maganar?
ai to ina neman afuwa, amma dai gaskiya suna yin kantakile har yanzu.
Eh.
Ƙananun jarumai da kake ganin su, su ta karɓo wa mutane kuɗi kuma su ringa cewa su sa su a fim kuma ba sa su.
Kuma su dinga cewa za a yi soyayya ko?
Eh mana, ina son ki kuma wannan soyayya ba fa ta tsakani ga Allah ba ce, wani abun ake so a samu a gunki.
Eh. To yanzu bisa kina da ƙarancin shekaru, Ba kowanne babban producer ne zai kai ganki ya ce zai saki a aiki ba. Kuma majority kin san harkar nan da sai da tsoro. Saboda misali ka ɗauko 'yar mutane, yarinya mai ƙananan shekaru, ka sa yanzu a zo ana dankara ka a kotu, kin san harkar fim tsaftatacciya ce. Sai an duba an san waye kai, daga ina kake, daga ina ka zo, shin iyayenka sun yarda da yardarsu da amincewarsu, shine matsalar yanzu. To amma shawara ɗaya zan baki, in tunda kin ce yanzu a wajen mariƙi yake kike, duk wayannan ƙananan samari za su zo a soyayya soyayya, za ki iya rabuwa da su, iyayenki su kai ki da kanki wannan masana'anta su danƙa ki amana. Idan da rabanki sai ki ga Allah sa wani producer ya gani ya sa ki a wani babban fim ɗin, ko ba haka ba? Tunda kina ra'ayi kin ce ke ba za ki karatu ba, kin fi ganewa tunda kin gama daga sakandare, iyaka Allah ya amfana, ko kin fi son kuɗi?
Na fi son kuɗi, amma fa ina son karatun fa, ba kan ba a yi tunanin fa kuɗi na fi so fa.
Ai sai dai fa ki zaɓi ɗaya, in kuɗi kuɗi.